Alhamdulillah, dakta. Jiki ya fara kyau.
Sai dai dakta, har yanzu fa babu inda yake motsawa a jikina sai kaina.
Insha Allah a hankali a hankali komai zai zama.
To Allah ya sa.
To, dakta, ni zan koma.
Shikenan, zai mu raka ka.
To Allah ya ƙarsa.
Khalifa.
Na'am, Uncle Sadiq.
Khalifa, ya dai?
Yau ka san ina muka je? Mun je siyo kek ne. Kuma kaga mun je a wuri saboda yanzu kaga sai mu ci tare.
To na gode.
Ka daina godiya. Ka san me yasa ban zo da wuri ba? Ciwon kai ne. Amma fa ban suma ba.
Khalifa, ina so ka samu lafiya kawai don ka ci gaba da zuwa makaranta.
Ni ma ina so ka samu lafiya saboda ka ci gaba da zuwa aiki saboda ka auri Anti Ramlat.
Khalifa, ya gaya maka ana auren matar aure? Ai na faɗa maka cewa Ramlat matar aure ce ko?
To sai ka aure ko mai sunanta ce.
Okay. Khalifa, baka da dama.
Ga kek nan ka ci.
Ba ni da hannun da zan iya karɓa cikin ɗin nan. Sai dai idan kai zaka bani da hannunka.
Yawwa, to bari mu ga yau me ke faruwa. Kai! Ka san me na gani? Ga wani ƙaton mutum can zai tsallaka. Sai da gudu. Ya ga wani ƙatoton mota. To, gashi nan kuma zai ƙara tsallakawa. Ya kuma da gudu! Wallahi da gudu ya kuma kai wannan ɗan ƙauye ne, bai taɓa zuwa birni ba wannan. Wallahi wannan bai taɓa zuwa.
Malam Sadiq dai ba labari ko?
Kyaki. Eh, bakin cika abin nan don Allah da Allah. Sadiq. Sadiq, Allah na tuba, mu a iya irin namu kiyasin ma yanzu abin da muke kyautata mashi zato. Yana ƙasa, tsutsa ta fara sharba abinta.
Alhamdulillah. Allah ya sa haka. Ai idan na tuna gidan nan za mu tashi mu bar gidan nan, sai ka ji hankali na ya tashi. Da zarar na tuna yana raye za mu tashi mu bar gidan nan, wallahi kwata-kwata ba ni cikin hankali na.
Tadda hankalinki, gida ya zama namu.
Masha Allah.
Gaskiya ni na fi son Yaya Sadiq ya dawo.
Ke kundin ubanki. Kaga ya cikar uba? Wace to yanzu ke a tunaninki yanzu ko dawowa i zai aure ki ne? Wata zai aura sabuwa ful amma baki ba.
Gwara dai ka gaya mata. Yarinyar nan ba ta da wani zance, kullum sai na Sadiq Sadiq. Ga mutanen da suke son ta na arziki, ta tsaya ta aure su, ta ki ta saurare su. Sai shashanci banza irinki. Yaushe zai aure ki?
Haka ita ce asalaman ya jakar uba.
Na shigo?
Gaskiya yau na yi fushi.
Wii wii wii. Sai sa.
To shigo. Amma me yasa yau kai lattin zuwa da wuri?
Wallahi am Sadiq na faɗa ma. Yau muka jami'in SpongeBob da babanmu. Ka ga ka gani?
Kare? Zaki?
Da kuma
Snake.
Ka sani baban miyawu? Agwagwa.
Agwagwa kuma?
Agwagwa mai taya.
Oh, irin na amusement park kenan.
Ni maka zama na? Doki.
Doki.
Na hau, na kama linzamin, na samu bula ɗaya. Na tafiya, na tafiya, na gudu, na gudu. Ina gudu, ina gudu. Kawai sai na haɗu da ka san me na haɗu da Uncle Sadiq, me yasa kace kuka? Labarin da nake baka yau masu daɗin bai ma ba.
A'a Khalifa, ba labarin da ka bani ya saka ni kuka ba. Ina yin kuka ne kawai saboda ba zan iya yin komai kamar yadda kowa yake yi ba. Ba zan iya tsinana wa kaina komai ba. Ina so in ga na fita waje, amma babu dama. Babu hanyar da zan iya aikata haka.
Ai Anta Khadija ta ce za ka warke kuma za mu ji yawo da kai ko?
To Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Lafiya?
Da Allah ina son ganin Dr. Khadija ne.
Dr. Khadija tana ciki. Ofis na farko za ki yi. Amma ba ki da lafiya ne?
Eh wallahi ina son yi mata bayani akan wani mara lafiya ne. Na gode.
Okay.
Assalamu alaikum. Sannu doctor.
Sannu. Lafiya ya aka yi, wa kika kawo?
Ba kowa na kawo ba, na kawo mijina ne. Ya kamu da cutar kansa ta ƙwaƙwalwa. Kuma an ce ke likita ƙwaƙwalwa ce. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni ki warkar min da mijina. Wallahi baya iya fahimtar komai.
Haka ne, amma gaskiya ki haƙuri ni.
Dan Allah ki taimake ni, dan Allah.
Ki tsaya ki saurare ni. Wannan kuka ba abin yi ba ne. Tabbas ni likitan ƙwaƙwalwa ce, amma ta ɓangaren yara. Kamata ya ki ɗauke shi ki kai shi inda ake duba manya.
Dan Allah ki taimake ni. Saboda ni amarya ce. Tun ran da aka kai ni ɗakin mijina da ya faɗi har yanzu bai warke ba. Ban san me daɗin aure ba, dan Allah ki taimake ni, dan Allah.
Gaskiya ba zan iya taimaka miki ba. Wanda shi ma zai iya taimaka miki mutum ɗaya ne wanda ya je course, kuma lokacin da ya dawo, a satin da ya dawo, a lokacin tsautsayi ya afka mishi, shi ma yana can kwance rai a hannun Allah.
Ki taimake ni ki kai ni gurin shi. Dan zan iya yin komai in dai mijina zai samu lafiya.
To shikenan, ba matsala miji.
Doctor, yaron nan na room 1 fa yana nan yana ta suma fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, yanzu suke faɗa.
Kai, kin ga, ki bi nan wajen nan ne ɗakin sa, idan kika je ki ce masa tare miki, kin ji ko? In na gama da shi zan zo.
Wata rana wani mutum na wucewa kawai sai ga wani ɗan Fulani, shi kuma ɗan Fulanin na zaune a kan keke.
Yana waƙan shi. Kawai sai mutumin ya tambaye shi ya ce ina ne wurin. Ya tambaye shi sunan wani wuri sai ya faɗa mai. Shi kuma bai ji da kyau ba, ya faɗa mai ba daidai ba. Ya je wani gida. Ya je gidan bai san gidan 'yan yankan kai ba ne ya je aka same shi. Aka samu doron aka buwa su tsula mai. Sai ya ce ai ɗan Fulani ne shi kuma ɗan Fulani ana komawa aka ga baya nan. Ɗan Fulani ya gudu yana wurin ya ɓuya. Kawai sai wannan aka kamo ɗan Fulani shi ma duka za ka cire musu kai tare. Uncle abokina, kalli hannunka na motsi.
Wata mata bata shigo nan ɗakin ba?
Ta shigo, amma ta fita bata ce mun komai ba.
To me yasa bata ce maka komai ba?
Ni ma ban sani ba.
Anti, me yasa kika yaudara uncle har ya hatsari ya zama haka?
Ban yaudare shi ba. Shi nake so. Kuma shi nake so ya kasance tare da ni har abada.
To me yasa kika yi aure baki jira shi ba?
Ramlat ko?
Eh.
To amma me yasa kika fito da ɗakin baki mishi bayani ba?
Saboda ba zan iya mishi bayanin da na yi miki ba.
Saboda kin yaudare shi ko?
Ban yaudare shi ba. Wallahi ban yaudare shi ba.
Amma me yasa kika yi aure baki jira shi ba?
Na jira shi. Amma wani abu ya faru a cikin labarin rayuwata.
Ramlat, na sha gaya miki cewar Sadiq ɗin nan maƙaryaci ne. Ba auren ki zai ba. Wannan dalilin ya sa ya ce miki yayi tafiya. To shikenan, ni mun kawo ƙarshen zancen. Yanzu zan ɗaura auren ki ke da ɗan ƙanina Bello.
Baba dan Allah.
Ba shawara ki nake nema ba. Ramlat, ki shirya nan da sati 3 za a ɗaura auren ku ke da Bello. Kuma ina fatan cewar in ya zo gurin ki zaki bashi haɗin kai. Kin ji na faɗa miki.
Amincewa biyayya ga iyayenmu shi ne kawai mafita a gare mu. Ramlat, ki biyayya, za ki ci amfaninta nan gaba.
Amma yaya Bello, baka ji labarin cewa da akwai alƙawarin auren wani a kaina ba? Dan Allah ka taimaka min in cika wannan alƙawarin. Na san ba za ka taɓa so in shiga cikin matsala ba.
Ramlat, da ina da iko, da zan iya yin haka. Amma abin nan ya wuce tunanina. Kawai abin da nake so da ke, ki haƙuri Ramlat. Dan Allah ki haƙuri.
Ki haƙuri Ramlat. Da a ce da akwai abin da zan iya miki na taimako, wallahi da ban bari an kawo haka ba. Amma ki bani lokaci. Ni dai abin da nake roƙonki da shi, don Allah ki daina yin kukan nan. Don Allah, don Annabi. Ramlat, ki haƙuri ki daina kuka. Za mu yi zaman aure irin wanda kike so. Na yi alƙawari ba zan taɓa matsa miki akan komai ba, sai dai abin da ke ranki yake so. Na yi miki alƙawari ba zan taɓa saɓawa bukatunki ba insha Allah. Ni zan tafi ɗaki in je in kwanta. Idan da akwai abin da kike da buƙata, sai ki sanar da ni tun yanzu.
Ya Bello! Ya Tun daga wannan ranar bai sake samun lafiya ba. Bai sake sanin komai a rayuwar duniya ba.
Labarin ya ce sannu malam. Malam Aminu na kowa, malam ne sosai. Kuma a gaskiya lakabin ya dace da shi, musamman ma in zancen mata ake yi. Malam kam yana son su sosai. In ba ka wani labari?
Ina jin ka, Khalifa.
Amma fa labarin Anty Ramlat ne. Ina so ka yafe mata kuma ka yarda da cewa tana son ka.
Khalifa, ba na son wannan zancen.
Sorry, yes sir.
To ci gaba da wannan labarin amma ba wancan ba.
A yanzu haka matansa huɗu.
Matansa huɗu?
Matansa huɗu kuma ba wadda.
Dr. Khadija, ina son ki sanar da ni gaskiyar al'amarin da ke faruwa.
Haba. Wannan irin magana ce haka. Kar ka zama yaro mana.
Khadija, ki gaya min cewa kina jiran Dr. Sadiq ya warke ne ku yi aure da shi. Saboda ko a baya can na fahimci cewa kin amince za ki aure ne sakamakon baya nan, a yanzu kuma ya dawo. Saboda haka shi kike jira.
Me yasa kake jifa da irin wa'innan muggan kalaman? Me yasa kake tunanin abin da ba shi ba ne kake haɗa kishi da fushi a cikin zuciyanka, barista?
Ya ba zan haɗa ba, saboda na fahimci san shi kike yi. Tun daga lokacin da kika tsinci gangar jikinsa ba shi da lafiya, kika rasa samun sukuni har rana mai kamar ta yau. Sa'an nan kuma soyayya ta da ƙaunar da kike nuna min a baya ga baki ɗaya na neme su na rasa a tattare da ke a yanzu nan.
Yayi kyau hakan. Gwara da na fahimce ka. Kishi kake da yanda nake kula da Dr. Sadiq yayi.
Ya ba zan yi kishi ba bayan na fahimci cewa son shi kike yi? Ba zan lamunci haka ba yi.
Na gani da dukkan alamu. So kake ka karya min ƙwarin gwiwa akan kula da Dr. Sadiq. Kuma ba zan taɓa yi ba. Saboda Dr. Sadiq yana ɗaya daga cikin mutane suka kawo ni matsayin da nake ciki a yanzu. Allah ne ya kawo ni, amma Dr. Sadiq shine sanadi. Saboda na sha baka labarin waye Dr. Sadiq a wajena. Shine mutumin da ya fara taimaka min a duniya ga baki ɗaya. Lokacin da iyayena suka yi hatsari a jirgin sama suka rasu, ba ni da wanda zai taimaka min. Shi ya taimaka wa karatuna, ya taimaka min a lokacin da nake buƙatan taimako. Ya taimaka min da aljihunsa, sannan kuma ya taimaka min da zuciyarsa. Sannan kuma in ga mutum da ya min irin wannan taimakon a cikin wannan bala'in in kasa taimaka masa, to ba zai yiwu ba. Bari ka ji in gaya maka, ɗayan biyu ne, ko ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwana, ko ka ɗauke shi a matsayin yayana, ko kuma kai duk abin da za ka yi, amma ba zan taɓa da taimaka masa ba.
Good. Kin gama faɗa abin da yake ranki? To ki saurare ni ma ki ji abin da yake cikin zuciyata. Ni ba sakaran namiji ba ne da zan aure ki alhali kina soyayya da wani a waje. Ba zai yiwu ba.
Barista, ni kake jifa da irin wa'innan muggan kalaman?
Na jefe ki da wa'innan mugayen kalaman. Kuma ya kamata in sanar da ke gaskiyar al'amari. Bai kamata in barki cikin duhu ba dan ina ƙaunar ki. Daga yau na barki rabuwa ta har abada. Ki je ki ci gaba da kulawa da Dr. Sadiq. Idan ya warke ki aure shi. Fakat.
Yayi. Yayi kyau haka. Yayi.
Ramla, kamata ki zo ki je wurin wannan likitan wanda kike kin samu. Ko zai taimaka wa Bello, saboda Bello kin ga yana cikin hali.
Umma, wallahi ba zai iya taimaka masa ba. Wallahi ba zai iya taimaka mishi ba kwata-kwata, na sani.
Saboda me? Me dalilin da yasa ba zai taimaka ba?
Umma, Sadiq ne fa. Sadiq shine mutumin da ya so ni. Ya zo ya tara ana ɗaurin aure na. Tun daga wannan ranar ya je ya hatsari, har yanzu baya fahimtar halin da yake ciki. Ta yaya kike tunanin zai iya taimakawa mijina?
Ai musulmi ne shi, kuma ya san kadara mai kyau da mara kyau. Insha Allahu in kika je kika same shi kai mai bayanin halin da Bello yake ciki, zai tausaya min kuma zai taimaka mashi insha Allah. Ke kirawo likita. Kira likita ke kira likita.
Ramlat, ganin ki shine abu mai matuƙar muhimmanci da na taɓa yi a garin Kano. Wanda har ya kai ga na dawo daga baya ina da na sani. Me yasa ban yi ta zuwa gaida Dr. Khadija ba? Wataƙila da a lokacin na ganki kuma da ban kai wannan lokacin ban yi aure ba.
To ai ni taka ce har abada.
Na yarda da abin da kika faɗa. Amma kina ganin zaki iya jira na har in je course in dawo?
Kai, ai ni zan iya jiran ka nan da shekara 100 ma.
To na gode. Ni kuma na yi miki alƙawari za ki kasance ke kaɗai ƙwallon ƙwal a cikin zuciyata har in je in dawo, ba zan canza ba.
Ni ma na gode.
Don Allah, kada ka ɗau fansa akan mutumin da bai cutar da kai ba. Don Allah ka taimake shi. Kai ne mutumin kaɗai da ya rage mana. Don Allah ka taimaka mana. Ko don alƙawarin da ka ɗaukar wa ƙasarka akan taimakon mara lafiya. Kada ka hukunta shi akan laifin da bai sani ba. Don Allah, don Annabi. Ka taimaka. Kada ka kalle shi a matsayin mijina. Ka kalle shi a matsayin ɗan uwanka musulmi. Don Allah.
Ramlat, ku yi gaggawar kawo shi nan. Zan iya bakin ƙoƙarina akan aikina insha Allah.
Na gode sosai.
Khalifa,
Na'am. Oya tashi muyi training. Yau na samu lafiya ba irin na ranan ba. Dr. Khadija ta ce wai za a sallame ni.
yanzu shikenan zaka tafi ka bar ni kenan?
Na ce ba zan tafi ba har sai ka fara gudu da kanka kuma za su dinga zuwa suna duba ni.
Ba za a ƙara dawo da kai nan ba Khalifa, kwantar da hankalinka. Akwai abin da zan yi maka. Insha Allah za ka warke gabaki ɗaya, za ka samu lafiya. Ya na ga kaman baka farin ciki da abin da na faɗa maka.
Ai an ce duk mai cuta na baya warkewa.
Ba gaskiya ba ne. Ba za ka mutu ba. Babu wata cuta da Allah ya halitta wanda bai kawo maganinta ba.
To.
Ka ji ko?
Umma, ya jikin nasa?
Ki haƙuri, Bello ya ansa kiran mahaliccinsa.
Ya Bello.
Bawa bai isa ya kaucewa ƙaddara ba. Iyakacin kwanakin da ya ɗebo kenan. Dakta, don Allah ka yi haƙuri.
Ramlat ba ta taɓa yafe min ba. Za ta tsane ni saboda ni na kashe mata mijinta. Wataƙila da na taimaka mata lokacin ta zo neman taimako tun farko, da yanzu mijinta na raye.
Me yasa kake cewa hakan? Ko da ka taimaka mishi, iya adadinsa kenan. Ba zai ƙara ba ko da na sakan ɗaya.
Alaikum assalam.
Sannu.
Ok to, je ka, ina zuwa. Bring wani patient, ina zuwa.
Yanzu ya ake ciki?
Da sauƙi, ya farka, amma kuma ya sake suma fa.
To, ba na son ka je ka gaya wa Salim kai ya sake ya gaya wa Dr. Sadiq halin da ake ciki, ba na son ya sani.
Ok, to ba damuwa, zan gaya masa ko yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku ɗan yi excusing ɗinmu, da Allah kaɗan ya haƙuri. Eh, ku ɗan je waje da Allah ya haƙuri. Kaka, da Allah ɗauko min Farida Haid ɗin nan yanzu dan Allah, i sauri, i sauri.
Dakta Sanu, za a maka wani abu ne?
Eh, shi yasa na kira ka.
Ok.
Dama Khalifa ne na ga har yanzu bai shigo ba. Shine nake ko tunanin ko sun fita unguwa ne kamar yadda suka saba ko kuma jikin nasa ne.
A jikin nasa da sauƙi. Don ma ɗazun da na bi ta wajen ward ɗinsa na gan shi.
To dama so nake in je in duba shi ai tunda bai shigo ba ko.
A'a, dakta. Ka kafafun ka har yanzu ba sai ƙarfin da za su iya ɗauka ka ba. Kai haƙuri, ka bari zan je in duba maka shi.
Kai haƙuri.
Ok?
Ga wani ƙaton mutum can zai tsallaka. Sai da gudu ya ga wani ƙatoton mota. To, Gashi nan kuma zai ƙara tsallakawa. Ya kuma da gudu! Wallahi da guje kuma kai wannan ɗan ƙauye ne bai taɓa zuwa birni ba wannan.
Sadiq, ka yi haƙuri ka daina kukan nan. Saboda kowane bawa dole sai ya ɗanɗana zafin mutuwa.
Ya za ki ce in daina kuka? Ya za ki ce in daina kuka? Bayan ban taɓa samun mutumin da ya nuna min soyayya asibitin nan kamar Khalifa ba. Shi ne wanda ya tabbatar min da cewa zan iya rayuwa cikin farin ciki ko da a ce ban samu lafiya ba. Ki zo ki leƙa wundan nan ki gani. Sai ya zauna a nan ya ta bani labarin abubuwa suna faruwa a waje. Ashe babu komai, yaran nan kawai kirkira yake da ya kwantar min da hankali. Sannan ki ce daina tunanin shi ba zai yiwu ba.
Gaskiya Khalifa ya so ka. Saboda shi ya da maka da farin cikinka. Amma hakan baya nufin Allah ba zai taɓa ɗauki abinsa ba. Allah ya fi son Khalifa fiye da mu. Don haka ba kuka ya kamace shi ba. Kamata ya yi ka dinga yi masa addu'a.
Khadija, ki sallame ni kawai. Ki gaya wa Dr. Isa cewa na warke, na samu lafiya. Ki mai da ni gidana da ke zuwa. Ba zan iya ci gaba da zama a asibitin nan bayan Khalifa ya mutu ba. Don Allah ki sallame ni.
Allah sarki, cuta ashe ba mutuwa ba ce.
Haka ne, doctor. Na gode sosai. A rayuwata gaba ɗaya ba zan taɓa manta da ke da Khalifa ba. Babu abin da zan iya saka muku da shi sai dai addu'a.
Kai dai sunan Khalifa ba zai taɓa fita daga bakinka ba.
Ba ma bakina ba ne ba zai bari ba. Har rayuwata ba zan taɓa manta da sunan Khalifa ba. A yanzu dai doctor, gaskiya abu guda ɗaya ne kacal ya rage min a cikin rayuwata.
Ni ma kaman ka san akwai abin da nake son in gaya maka, amma ka fara faɗan naka ina jin ka.
To me yake kika zo man da shi? Assalamu alaikum. Kin kira a daidai dan yanzu haka ma maganar ki muke yi da ita. Bari in baki ita ku yi magana.
Halin? Kwantar da hankalinki ƙanwata. Insha Allah kin samu dakta.
Menene kika ce za ki faɗa mu?
Ya zama dole in sanar da kai, ko da ba zai maka amfani ba.
To amma ko da
Ya isa, ba sai ka yi magana ba. Na gode da irin mutunta ni da kai, ka bani daraja. Allah ya saka da alkhairi. Amma ni ma ina son in baka labari na. Ko da na baka na san babu amfanin da zai maka. Na kasance a cikin wata soyayya. Sannan kuma na danganta ta da ciwon da ke damunka. Na ce har sai in ka samu lafiya sannan zan ci gaba da yinta. Kuma na gode wa Allah da Allah ya baka lafiya. Yanzu zan sake sabuwar rayuwa ni ma.
Amma wane ne kike so haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sunana Barista Muktar. Assalamu alaikum. Samun lafiyarka ita ta bani damar samun auren Dr. Khadija.
A'a. Ya na ga kana ta kallo na. Ko dai yau na sauya maka ne?
Ba haka ba ne. Wallahi ina tuna irin rayuwar da muka yi ne a baya. Sai nake gani kamar mafarki, kamar duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Ni ma da ban yadda ba, amma yanzu har na fara yadda.
Ya dai?
Ji nake zuciya na yana tashi.
Ai dama na faɗa miki. Tun last week nake ganin alamun cikin Khalifa. Yanzu kin yarda da cewa saura wata 8 Khalifa ya dawo ko?
A'a, ni gaskiya ba na so. Na ce maka ba na so.
Hello? Alhamdulillah. Dama maganar clinic ɗin nan nake so a canza masa suna. A maida shi
Alaika salam. Okay. Na lillahi wa inna ilaihi. Oh Allah na kai. Wata rana wata shuɗi. To! Dan Allah. Dan Allah ka haƙuri. Dan la ilaha illallah. Ni ka yafe mu. Dan Allah ka.
Babu komai. Ka kwantar da hankalinka.
La'aba, ya Sadiq ne dawo? Ya Sadiq san da dawa.
Ne ya Sadiq. Ku biyu ne ashe.
Na zo ne shaida muku cewa tabbas ina raye ban mutu ba. Sannan kuma in nuna muku matar da na aura
Allah. Hajiya san da zuwa.
kamar yadda na so tun farko.
Gaskiya. Hajiya barka da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Wannan kawai shine abin da ya kawo ni. Na bar ku lafiya.
Zo zauna gidanka dan Allah dan Allah zo. Ke ɗauko kayan mu fita. Zo zauna gidanka dan Allah. Ke yana ina? Ina bari in bi shi mu shirya.
Na so a ce Allah ya mallaka mana Abdullahi a lokacin da muke da ƙuruciyarmu.
Me yasa kake irin wannan zance? Ciwo fa bai san inda rai yake ba.
Allah ya Allah. Allah ka kai rahama cikin kabarinsu. Allah ka ƙetare kurakuransu.
Amin.
Allah in lokacin ya zo Allah ka samu cika da imani.
Amin.
Na zauna tare da Umma.
Shekaru